Labari da ɗumi-ɗumin shi, Guinea-Bissau ta biyo sahun ƙasashen Afirka da aka gudanar da juyin mulki a wannan shekara. Jama'a, salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A rahoton da muke samu yanzu yanzu cewa lalle ta tabbata sojoji a ƙasar Guinea-Bissau sun ƙwace mulki daga hannun Umar Sissoco Embaló, wanda aka gudanar da zaɓe kwana 3 da suka gabata, inda aka sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar, wanda abokin ɗan adawa shi na ƙasar ya fito ya ce a wannan zaɓe an yi maguɗi, don haka shi ne ya lashe wannan zaɓe. Bayan wannan abu ya gudana da kwana 3 ne, a yau muka samu wata sanarwa cewa an jiyo ƙaran harbe-harbe a fadar shugaban ƙasar Guinea-Bissau. Bayan wani ɗan lokaci kaɗan, sojojin ƙasar sun fitar da sanarwa a gidan rediyo na ƙasar inda suka tabbatar ma al'ummar ƙasar cewa sun ƙwace ragamar iko daga hannun Umar Sissoco, wanda a yanzu haka sun tabbatar da cewa Umar Sissoco yana hannun sojojin ƙasar, yanzu suke da iko da wannan ƙasa ta Guinea-Bissau. Tuni dai kafafen manya-manyan kafafen yaɗa labarai na duniya sun ɗauki wannan rahoto, sun tabbatar da cewa an gudanar da juyin mulki a ƙasar Guinea-Bissau. Wasu mutane da dama suna ta raɗe-raɗin cewa wannan al'amarin bai tabbata ba, amma tuni kafafen yaɗa labarai wanda suka haɗa da kamar su RFI, BBC Hausa, tuni sun yaɗa wannan labarin na cewa an gudanar da juyin mulki a ƙasar Guinea-Bissau. Lamarin da tuni dai yanzu al'ummar ƙasashen Afirka ya mai da hankali wajen ganin cewa shin wannan labari ya inganta ko dai labari ne irin na kafafen yaɗa labarai. To wannan labarin an samu tabbacin cewa lallai an gudanar da juyin mulki a ƙasar Guinea-Bissau. Shin wai me yake kawo yawan juyin mulki a cikin ƙasashenmu na Afirka? Abin da za mu tattaunawa a cikin wannan shirin namu na yau kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kamar yadda kuka ji a cikin rahoton namu, shin me ke kawo juyin mulki a ƙasashenmu na Afirka? Duba da cewa a wannan shekara da muke ciki ta 2025 an gudanar da juyin mulki sama da biyar a cikin ƙasashenmu na Afirka. Wannan al'amarin, shin me ke kawo yawan juyin mulki a cikin ƙasashenmu na Afirka? Rashin iya mulkin 'yan siyasa ne ko kuma sojojin suna ganin cewa ƙasashen ne ba za su ci gaba ba idan har ba su kama shi ba? Abin da za mu tattauna a cikin wannan shirin namu kenan. Don haka idan yau ne ka fara zuwa, ka yi ƙoƙari ka mana liking in wannan bidiyon kuma ka gaya mana ra'ayinka a commentaire, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar binciko muku abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na Afirka. Kamar yadda kuka sani, a yadda muke a cikin ƙasashenmu na Afirka, Turawan mulkin mallaka sun mallake mu shekaru da dama, amma kuma da sunan an ba ƙasashenmu 'yancin kai, amma duk da haka suna ci gaba da bibiyan mu, suna ci gaba da mulkan mu kamar yadda suka mulke mu a baya. Don haka sojojin ƙasashenmu na Afirka suke ganin hakan ba zai ci gaba da faruwa ba a kowane lokaci. Don haka suke ganin cewa 'yan siyasar da suke mulkar ƙasashen Afirka suna mulki ne kawai a sunan matsayinsu na shugabannin ƙasashen Afirka, amma ana ba su umarni ne daga ƙasashen Turawa. Don haka sojojin suke ganin cewa 'yan siyasa ba sa gudanar da mulki yadda ya kamata, ba sa jin tausayin talakawa, kawai suna diba ra'ayoyinsu ne. Don haka a kowane lokaci za ka iya jin ƙasashenmu na Afirka an gudanar da juyin mulki. Duba da cewa shugabannin 'yan siyasa na ƙasashenmu suna nuna son rai a duk lokacin da suke kan mulki, suna fifita buƙatun manya-manyan ƙasashen duniya fiye da buƙatun al'ummar ƙasashen Afirka. Don haka shugabannin sojoji suke ganin cewa su kaɗai ne za su iya kawo sauyi, domin cewa sojojin nan na ƙasashen Afirka suna ganin cewa idan suka kama mulki za su tabbatar da cewa sun inganta tsaron ƙasar, sun kawo abubuwa na ci gaba a cikin ƙasashenmu na Afirka. Wasu mutane da dama suna ganin cewa sojoji ba za su iya kawo sauyi na ci gaba ba. Ana tunanin cewa idan sojoji sun hau kan mulki za su riƙa tsaurara wasu abubuwa ne ko za su riƙa cewa wasu abubuwa a yi su da ƙarfi, amma kuma hakan ya tabbatar da cewa ba haka ba ne. Sojojin, musamman sojojinmu na ƙasashen AES, a yanzu sun tabbatar ma duniya da cewa suna yin mulki ne fiye da ma na 'yan siyasa, domin suna yin mulki ne da ra'ayin al'ummar ƙasa, saɓanin shekarun baya da suke gabata wanda idan sojoji suna kan mulki ana tunanin za su riƙa tilasta mutane ko kuma babu damar faɗar ra'ayin baki, ana tunanin cewa sojojin za su iya sa mutane su yi abu dole. Amma sojojin ƙasashen AES wanda suka haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso sun nuna ma duniya ba haka ba ne ba. Sojoji za su iya kawo sauyi ta kowane lokaci, sojoji za su iya kawo sauyi a kan mulki. Duba da cewa yanzu ƙasashen AES an tabbatar da cewa a ƙasashen Afirka suna daga cikin ƙasashe wanda tattalin arzikinsu na ƙara bunƙasa. Duk da sojoji ne suke mulkarsu, sojojin suna kawo ƙoƙarin kawo sauyi da abubuwan da za su kawo ci gaba a cikin ƙasashensu. Kuma sojojin sun tabbatar da cewa su ba za su yarda ba da mulkin mallakar da ake ma shugabannin 'yan siyasa. Don haka al'ummar ƙasashen AES suke nuna suna tare da mulkin sojojin, suna nuna irin jin daɗinsu sakamakon abubuwan da ake sama mutane a baya cewa sojoji za su riƙa tilasta wasu abubuwa ne da ƙarfi. Shi yasa ka ga wani lokaci za ka ga mutane suna cewa ba sa son mulkin sojoji, duba da cewa ai sojoji za su riƙa tilasta a yi abu kaza ko ba za ka samu damar faɗin albarkacin bakinka ba. Amma fa yanzu sojojin ƙasashen AES wanda suka haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso sun tabbatar ma duniya cewa wannan tunani da mutane suke da shi a baya ba haka yake ba. Sojojin sun zo ne don kawo sauyi, sun zo ne don ceto ƙasashensu daga wani hali wanda suka shiga, wanda sunan ana cewa an ba da mulki, an ba da ‘yancin kai, amma kuma ana ci gaba da bibiyar al'ummar, ana ci gaba da bibiyar shugabannin ƙasashenmu na Afirka. Shugabannin ƙasashenmu na Afirka wanda suka gabata, ko mu ce 'yan siyasa, ana mulkar su ne da wani tsari wanda idan za a ba su wani tallafi za a sa musu dokoki. Su kuma sojojin sun ce ba za su yarda da wannan tsari ba, ƙasashensu ne, don haka su za su kawo sauyi a cikin ƙasashen nasu. Shin ya kuke ganin wannan tsari na sojoji da suke ɗauka na karɓe mulki a cikin ƙasashenmu na Afirka? A yanzu za a iya cewa fa ƙasashen Afirka a gaba-gaba sai ya zamanto duk sojoji ne suke mulkar ƙasashen Afirka, duba da cewa sojojin su ne fa suke ƙoƙarin kawo sauyi, ba 'yan siyasa ba, ko kuma mu ce ba mulkin farar hula ba, wanda ake tunanin farar hula mutum ne na al'umma, a kowane lokaci al'umma za su iya ganin shi, za su iya ba shi shawara domin ya kawo sauyi. To an gwada mulkin 'yan siyasar, an gwada mulkin farar hular, ba a samu ci gaba ba. To me zai hana ma al'ummar ƙasashen Afirka gaba ɗaya mu mai da hankali mu ba sojoji jagorancin, mu ga ko ta yaya ko su za su iya kawo sauyin da muke neman samu a cikin ƙasashenmu na Afirka? Don haka wannan tsari da sojoji suke yi na juyin mulki tsari ne mai kyau, wanda idan ba haka aka yi ba ƙasashen Afirka ba za su taɓa samun cikakken ‘yancin kai ba. Za a dai riƙa cewa an ba su ‘yancin kai ne a takarda, amma kuma ana ci gaba da bibiyar su, ana sa musu wasu dokoki. Idan ba za ku manta ba, ƙasashen Afirka wanda suka karɓi ‘yancin kansu da ƙarfi a yanzu su ne suke da ‘yancin kai, su ne suke da bakin faɗa a ji a cikin ƙasashenmu na Afirka. Idan kuka ɗauka kamar su ƙasashen Alger, sai da suka yi yaƙi da ƙasar Faransa sannan suka sami ‘yancin kansu. Yanzu ƙasar Faransa ba ta da wani ƙarfin magana a cikin ƙasar Alger, ko da ma wani abu ne suke shiryawa can daban, sai dai su shirya su a matsayin kowace ƙasa mai cikakken ‘yancinta, akasin ƙasashenmu na Afirka wanda manya-manyan ƙasashen nan na Turawa suna juya su ne yadda suke so. Kar da ku manta kuna tare da ni a wannan channel ta Nijar Labari TV. Ku ci gaba da bibiyan mu domin zaƙulo muku duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na Afirka. Ku gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan shiri wanda muka shirya muku. Sai mun gamu a cikin wani faifan bidiyo. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar binciko muku duk wasu abubuwa wanda suke faruwa a cikin ƙasashenmu na AES. Kuma za ku iya ba mu shawara dangane da shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan channel, domin muna yin shi ne domin ku. Duk shawarwarin da kuka ba mu za mu iya ɗauka mu yi amfani da su. Sai mun gamu a cikin wani faifan bidiyo.